ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكلنا آتوه داخرين.
Muna cikin sura ta 27, wato suratul Naml, inda ake ta bayani akan al'amurra waɗanda suka shafi ranar alkiyama, da waɗanda suka shafi imani, da waɗanda kuma suka shafi irin yadda mabuta kafirci ba su yadda da abubuwa ba wanda Allah subhanahu wata'ala ke ta kafa masa hujjoji, da kuma yadda Allah ke gaya mana irin ni'imomin da ya mahalitta sa baki ɗaya. Jiya an yi bayani akan wa iza wa qala qawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum, wato aya wadda ta nuna wata babbar alama daga cikin alamomin ƙarshen zamani, ma'ana ƙarshen duniya duka baki ɗaya. Dan ita duniya ba an yi ta ba ne dan a zo a zauna a shantake a yi abin da ake so ciki. A'a, an zo ne dan a yi ibada, a bauta ma Allah subhanahu wata'ala, mutum ya gama lokacinsa ya tashi daga duniya ya tayya rayuwa ta biyu ta abada wadda ba a mutuwa. Su mutane ba an yi nan duniya, malamai suna cewa a duniya mamarrun la maƙarrun, duniya wurin a wuce ne ba wurin a zauna ba, zama ne na temporary, ɗan zama ne kima wanda da an gama kuma za a tafi a rayuwa ta har abada. An ce akwai ranar kiyama, kuma manzo Allah sallama ya ga mana alamomi na cewa in lokacin duniya ta zo ƙarshe, abubuwa iri kaza da iri kaza da iri kaza duk za su bayyana. Babban ma dai alaman cewa an zo ƙarshen duniya ita ce aiko manzon Allah da annabawa, da cewa shi annabi shine ƙarshe, da an aiko shi to an rihe annabta, ba sauran wani annabin da Allah zai sake aikowa baki ɗaya. To wannan alamomi da Qur'ani ya nuna mana kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya ƙara mana bayani a ciki, shine aka yi bayanin babba daga cikin su, shine alaman huduwar naqati salih ta bayyana. Wa idza qala qawlu alaihim akhrajna lahum dabatan min al-ardi tukallimuhum. To ji an yi wannan bayani. Ƙarshen bayanin da aka yi, Allah ya sanya dare da rana dan a samu dare shi a samu a nutsu a ciki. Shine aka yi bayani aka ce ba wai an ce ba ne dare an sanya shi dan a yi bacci, a'a, dan a natsu, ko me za ka kai shi cikin natsuwa. To shi yasa shi Allah subhanahu wataala yake ba da alkhairi mai yawa cikin dare in an yi aikin kirki fiye ga yadda yake badawa da rana, saboda mahi yawan mutane kwanciya suke su yi bacci da daddare, sai mai ƙoƙarin gaske ke tashi ya kiyamul laili kamar yadda manyan salihan bayi ke yi. Shugabansu shine sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi dole ma ne yayi shi kiyamul laili, mu nafila ce, shi ko dole ne yayi. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Yana daga hususiyat na manzon Allah cewa lalle ne shi sai ya tashi ya yi sallah cikin dare. Mu ko in mun tashi mun yi mu samu lada, in ba mu yi ba kuma ba mun rage ma kanmu samun alkhairi mai yawa. To Allah ya ce dan a samu dare a nutsu cikin shi, kuma rana a fito a bi da abinci a ciki. Aka ce wannan ciki akwai ayoyi ga masu imani. To ma yanzu ci gaba dai ne da bayanin abubuwan da ke faruwa a ranar tashin alkiyama ko ƙarshen duniya. Wannan kurujin naƙati ne, wannan ko busa ce da za a yi ta ƙaho. Allah ya yi Israfil ya ba shi ƙaho ya riƙe saboda yana sauraron intizarin a ba shi umarni ya busa mutane duk su mutu ƙwarai da gaske. To shine Allah zai gaya mana nan wurin za a yi busai, ita ranar busai to cikin duniya za a yi ta, da an yi ta sai duk mutane su mutu baki ɗaya. An ce kowane ɗan adam yana da ruhinsa, ƙofar sa'in da in an busa zai mutu, kuma yana da ƙofar shi in an busa ruhin zai hito. Shi ƙahon an ce girmansa ba wai ƙaho ba ne irin wanda mutane ke busa haka ko 'yan tauri ko 'yan abin ga, abu ne wanda yake kawai dai an ambace shi ne. Abubuwan lahira suna suka tara da na duniya kawai, amma ba wai irinsu ba ne, kawai dai sai a ce dan dai a gane kawai.
Amma abin ya wuce yanzu da ake cewa sikeli na awon aiki. To ai kaga mu sikelin wanda muka sani don ɗora kaya ko ɗan dila haka ko ɗan mutum ya hawa ɗan nuna kawai ya nauyi ko. To amma sikelin da za a yi awon aiki, ai abin da Annabi Dawud da ko Suleiman ya ce Allah ya gwada mai mizanin da za a yi aiki ranar kiyama, da ya gan shi an ce saboda girman shi da abin gan shi sai da ya suma saboda ban tsoro girman wannan abu. To shi wannan kafan shi ma kanshi an ce girman sa ya fi duniya sau nawa. Shi kafan da aka ba Israfil din aka ce ya busa, kuma tunda aka ba shi riƙe yake da shi yana intizarin umarni abu ya busa. Ko ba wani shiftin ake ba cewa wasu mala'iku na an sashi, a'a, tunda aka ba shi riƙe yake da shi kawai umarni yake jira a bashi ya busa. Shi kullum cikin da an ce tunda aka bashi wannan kafa bai taba ajiye shi ba ya huta sai lokacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Da yake duk annabawan nan sun, duk mala'ikun nan sun sabko sun yi aiki a ƙarƙashin manzon Allah. Ran da aka yi wasu yaƙe-yaƙe wanda mala'ikun nan suka sabko, da ran da aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah, ran nan daɗa ila aje shi na, amma dai ya sabko ya yi hidima ga manzon Allah sallallahu. An ce shi tun da yake bai taɓa saukowa ƙasa ba sai wannan kafan da ke hannun shi, sai dai lokacin da aka yi jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi ya zo cikin hadimai ya yi hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi, shi Israfil ɗin nan mai busa ƙaho. To shine Allah ke gaya mana wa man fawqi suri, ranar da za a yi busa a ƙaho, cikin ƙaho, alƙarnin nafhatul ula, alƙarni ƙaho, annafhatul ula shine busa ta farko min Israfil, daga Israfil, fafazi a man fis samawati wa man fil ardi, dukkan wanda ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasai sai sun razana saboda wannan busa. Khafu, sai sun ji tsoro, alkhawf, tsoro almufdi wanda zai kai su ila mauti, zuwa mutuwa. Saboda razana zaka ga mutane sun rawar ƙwarai. Qur'ani ya ce wa tara inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma rada'at wa tara kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. To saboda haka, saboda razana da tashi hankali, mutane duk za su mutu. Akwai ta aya ma da ke ta wani fi suri fasa ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah summa nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzuruna. To saboda haka ita wannan busa an yi ta, duk mutane za su mutu. Wa ta'biru fihi, fasara aka yi cikin su bil madi da mari lita haqquqin qu'I, dan tabbatar afku abun zai afku. Shi Allah kawai sai ce an yi, an yi kawai mari, an gama shi, saboda shi ya riga ya gama, an gama abin shi har wurin shi har an yi duka baki ɗaya, saboda ya san abin gashi nan ya tabbata za a yi shi, komi shi an yi ne ba za a yi ba. Kowa ya mutu illa man sha Allah, sai wanda Allah ya istisna'in su, ya tasniya su, ya togace su, ya togace su. To su wannan ba za su mutu ba. Ai kamar wasu waye aka ce an togace su ne? Jibrilu wa Mika'ilu da Mika'ilu, wa Israfilu da Israfilu, wa malakul mauti da mala'ikan mutuwa. Su waɗannan muƙarrabai ne, su ko da kowa ya mutu to ba su mutuwa su duka baki ɗaya. Sai daga baya shi ma Israfilin ya mutu, sai daga baya shi ma Azra'ilin wanda ke ɗaukar ran mutanen shi ma a ce ya mutu. To yanzu sai wa ya rage? Kai Azra'ilu mai ɗaukar rai ya ce to ai Allah, sai Jibrilu, sai ni, sai kuma ku da ba ta za ku yi ba. Da su ai masu ya za su yi ko. To shi ne sai a ce to ai Azra'ila, ai alƙawarin dai dole kowa sai ya mutu ko, saboda haka kai ma ka mutu. Shi ma sai ya mutu da baki ɗaya. Eh, daɗa sai mala'ika Jibrilu shi kadai. Sai Allah ya ce to Jibrilu, na yi fa alƙawarin, na ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowa sai ya mutu, to kai ma fa za ka mutu. To shi ma nan kawai sai ya mutu. To ranar sai mai Ubangiji shi kadai ƙwarai da gaske ranar zai kirari ya ce to yau kuma sai wa? Ya ce kuma ba mai ansawa, ba yan amin, ba masu shakoyi. Sai ce lillahi wahidul qahhar, sai dai shi kadai baki ɗaya. Sai sannan kuma a fara tadawa. Kuma farko wanda za a fara tada shine shugaba sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai da gaske. To za a wa ibn Abbas.
وعن ابن عباس.
Daga Abdullahi dan Abbas.
هم الشهداء.
Shine shahidai, dan su shahidai dama Allah ya ce rayayyu ne.
إذ هم أحياء عند ربهم يرزقون.
Dan su rayayyu ne wajen Ubangiji, dama ana arzita su. Wa kullum, Kowane daga cikinsu, kowane daga cikin mutane baki ɗaya, duka baki ɗaya, wa kullum dukkan su ba da ihya'ihim, bayan raya su yawmul qiyamati, ranar kiyama, atuhu, za su zo ma Ubangiji Allah, ko sun zo ma Allah dakhirina, suna kaskastattu. Kowa sai ya zo ma Allah, duk wanda ka sani ko ina yake, duk wanda yake sai ya zo ma Ubangiji Allah. Wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrati. Kowa zai zo ma Allah shi ɗaya. Yadda ka zo kai ɗaya, haka za ka tafi ma Allah kai ɗaya. Kuma ranar kiyama sai Allah ya tattara mu baki ɗaya, a yi hisabi, a yi kowa abin da za a yi masa. In na kirki ne a bashi aljanna, in ba na kirki ba ne, in bai samu rahama ba ko gafara ko mai ceto ba, shi kuma a kai shi inda za a kai shi. In musulmi ne a ɗan ɗanɗana mashi azaba kaɗan ya hito, a kai shi aljanna. In ko kafiri ne a ɗaure shi har abada. Allah shi kiyaye mu. A kullum kowane daga cikin mu'atu za su zo ma Allah dakhirina, suna masu kaskasci, ma'ana ba kowa tare da mutum. Duk wani abin da ka mallaka to nan za ka bar shi, ba za ka tafi da shi ba. Ko mene ne, in wasu jama'a ne, in wani mulki ne kake da shi, in mene ne kake da shi, nan dama ka zo ka same shi, haka ka zo hannu biyu, fatan ƙuratan gurla, ba komi ka zo, kuma haka za ka tafi ba komi din, kuma haka za ka je ma Allah ba komi. Sai dai abin da mutum ya aikata, wanda ya aikata na alheri zai same wurin Allah. Eh, Allah shi taimake mu da aikata alkhairi. Da yake cewa yawma yunfakhu fi suri wa nufiha fi suri mai fasa ika man fi samawati wa man fil ardi inda illa ma sha Allah. Ila fa inda husuliha, sadda wannan busa ta tabbata, ya mutu kullu hayy, dukkan wani mai rai zai mutu, ma ada mastusniya, banda wanda aka togaci, aka ce illa ma sha Allah, wanda aka togace ɗin nan to su ba za su mutu ba.
وأما النفحة الثانية
Amma su busa ta biyu,
فإنها
wurinta
يحيا كل من كان ميتا.
Dukkan wani wanda yake mamaci shi ko sai ya tashi.
فالنفخة اثنان.
Kaga dai a ce Ashe busa dai busa biyu ce.
وبينهما 40 سنة.
Tsakanin busan mutuwa da busar rayuwa shekara 40.
وقيل
Amma wasu sun ce
إنها ثلاث نفخات.
Akwai busa uku ce.
الزلزلة.
Akwai busa ta raurawa wadda ake ce mai wadda ya suratul hajj ta yi magana ta yi anna taqu rabbakum allazi halakakum, yake ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlan hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. To ita ce nafahatul zalzalati, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu asqalaha. To ita ce ake nufi.
وذلك
Wancanan ka
حين تسير الجبال.
Ran sadda duwatsu za su tafi.
وترتج الأرض.
Ƙasa ta raura, ƙasa ta riƙa raurawa, ta riƙa girgiza bi ahliha, ga ma'abutanta.
ونفخة الموت.
Wannan ita ce Musa wadda za a raurawa, hankali ya tashi, kowa ya san dai lalle abubuwa sun taho. Wana fahatul mauti, da musan mutuwa wadda za a wadda ake cewa wani fiha fisuri fasa ika man fis samawati man fil ardi illa man sha Allah.
ونفخة الإحياء.
Sannan kuma Musa ta raya wadda Allah ke cewa sun man fiha fihi uhure fa izahum qiyamun yanzuruna.
والقول الأول هو المشهور.
Faɗa dai ta farko cewa busa biyu ce shine mabayyani.
والصحيح.
Wa sahihu.
نعم.
Abinda mangana ingantatta cikin wannan ƙahon.
في السور. أنه قرن من ثور.
Min nurin dai.
نعم، من نور هكذا.
Ƙaho ne min nurin, na haske.
خلقه الله.
Da Allah ya halitta.
وأعطاه إسرافيل.
Ya ba Israfilu shi.
فهو واضعه على فيه.
Shi Israfilu ya riga ya ɗora wannan ƙahon a bisa bakin shi.
شاخص ببصره إلى العرش.
Yana ɗaga ganin shi, ya ɗaga kallonsa zuwa al'arshi, yana neman umarni kawai a bashi umarni ya busa.
ينتظر متى يؤمر بالنفخة.
Yana saurare yaushe za a umarce shi ya wannan busa.
وإذا كل دائرة فيه كعرض السماء والأرض.
Girman kowace ƙofa ta ƙahon ka ce girman faɗin sama da ƙasa.
ويسمى بالبوق.
Ana ce mai buki.
في لغة اليمن.
Cikin liga ta yi mutanen Yemen. Ƙwarai kuto in ya busa To sannan mutane za su rasu duka baki ɗaya. Shi Allah yana cewa wurin shi da mari da mustaqabili da wanda ake ciki da mudari'i duk ɗaya ne wurin Allah. Shi yasa da ya tashi kawai sai ta magana yadda ya sai da magana an riga an yi, an yi, an yi kawai shikenan. Shi wurin Allah duk duniya an riga an gama. Shu'unin yubdiha wala yabtadi'uha, al'amurra ne bayyana su kawai yake, ba wai sannan yake yin su ba. Wai ba ya da kaga kai abu sannan Allah ne ya kai ba, a dama ya riga ya nuha yayi iyaka, ya riga ya gama, ya halice ka, ya gama, ya gama halittar duniya, ya gama halittar lahira, ya gama wanda zai ba ya bashi, ya riga ya gama iyaka, tabbatarwa kawai ake, abubuwan tafiya kawai suke. Shu'unin yubdiha wala yabtadi'uha. Misalin ma dai kamar yanzu kamar ai abu a sa cikin ƙasa ya tana tafiya kawai, da abun ya zo kawai sai ya bayyana. To haka Allah ya gama duniya, ya gama lahira, al'amura ne kawai ke tafiya kawai. Ƙwarai da gaske. Da yake cewa kullum min huwa fi sha'anin, to shine malamai ke cewa sha'anin ba kullum yana yi ba kullum. In haka ne ai ba wanda ya kai shi aiki, wanda yau kaza ai kaza cikin gari ma kawai ana ta abu kaza kaza, abubuwan bayyana kawai suke ta yi, ana suna bayyana ne kawai, ba wai yanzu ake kagen su ba.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون.
In an yi busan nan za ka ga abubuwa duk na duniya sun jirkita, za ka ga komi ya kauce na duniya, wasu gine-gine da wasu abubuwa da baki ɗaya duka baki ɗaya sun tashi daga inda suke. Allah ke faɗa mana yana cewa taral jibala, za ka ga duwatsu tufsiruha. Shi yasa duka za ka ga Qur'ani da yake an saukar da shi wajen Larabawa, ƙasashen Larabawa suna da duwatsu, suna da raƙumma. To sai ka ga ana ta ba da misali su dan duwatsu duk in suna waƙoƙinsu na jahiliya, sai su ce komi zai kare banda duwatsu, komi zai kare banda duwatsu. To shi yasa dole sai Allah sai riƙa su har duwatsun za ka ga sun kare. Su dan mutum sai a fai tun da yake bai taba ganin dutse ya canza ba. To shi yasa za ka ga ana ta magana duwatsun, ai duwatsun su ma kaucewa za su. Wataral jibala, za ka ga duwatsu tafsiruha, za ka ganta waqatin nafhat, wakatin da aka yi wannan busa, ta hasibuha jamidatan, za ka zaci sandararra ce, ma'ana tsaye take waje ɗaya. Wa hiya tamurru marra sahab waqifatan makanaha, tana tsaye wurin da take li izamiha, saboda girmanta. Wa hiya tamurru marra sahab, amma tana tafiya kamar yadda gizagizai ke tafiya, duk an sheke ta baki ɗaya. Almadar shine ruwa, idza la duribat radabat rihu, in iska ta koro shi girgijan. Tasiru sayrata, zaka ga tana tafiya tafiya hatta ta ka alal ard, hatta afku bisa ƙasa, tastawi, ta daidaita biha da ƙasa mabsusatan, abin shimfiɗawa, ta koma gari. Summa tasiru kal ihnil manfush, zaka ga ƙasa yawma takunu jibalu kal ihnil manfush. Saboda haka kamar suttu irin wanda ake kakkaɓe kamar kaɗa, zaka duwatsu sun koma duk sun yi tafshi kamar kaɗa baki ɗaya. Summa tasiru, sannan wannan duwatsu ta koma haba'a, ƙura mansuran, abin watsawa. Suna Allahi, aikin Ubangiji ne ake gaya ma, alladhi ataqana kulla shay, wannan da ya kyautata kowane irin aiki. Innahu, shi Ubangiji Allah, khabirun, masani ne bima tafa'aluna, da abin da kuke aikatawa. Duk mutumin da yake ganin duwatsu da gine-gine duk an yi su bisa ƙasa, to zaka ƙasa ta zama ba tudu ba kwari. In abu na duk inda yake da nisa, to zaka gan shi, zaka hango shi duk inda yake, saboda ƙasai an ta yi lebur duka baki ɗaya. Kuma ita ƙasai ma wannan wadda kake gani ba bisa ita za a yi tashin alƙiyama ba, wata za a ɗauka, wannan duka baki ɗaya kwashe ta za a yi duka baki ɗaya. Ko yanzu wasu in za su yi gini wurin sai su kauda wannan ƙasa, su ga ba ta da kyau sosai, su kaushe, kwashe ta, kwashe ta, kawo wata a ɗora bisa. To shi ma Allah zai sanya, zai radda za a yi tashin alƙiyama, wata ƙasa za a kawo ta musamman, wata sama za a kawo ta musamman. Ba wannan sama da muke gani ba, ba da ita za ta yi mana runwa a tashin alƙiyama ba. Kuma wannan ƙasai da muke gani ba bisa ita za a yi mana hisabi ba, bisa ita za a yi tashin alƙiyama ba. Allah na ce yawma tubaddalu laradu ghayra laradi was samawat, radda za a musanya ƙasa a musanya sama. Wa barazu lillahi alwahid alqahar, zaka ga mutane sun hito. To aka ce ina mutanen za su zauna? Wani kauli aka ce mala'iku za su ɗauke su rirrike, tunda mutanen dama duk bisa ƙasa suke. Wani lokaci kuma an ce bisa al'arshi za su tsaya, ƙwarai da gaske. To amma dai Allah ya gaya mana Ko dai ina za a tsaya, ba bisa ƙasar za a yi ba, tunda ya ce da yau mutum badalar rallu gairar lardi wasu samawat. Muje. Wato
من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
Man ja bil hasanati, wanda ya zo wurin Allah, ya je ma Allah bil hasanati da kyakkyawa, duk wanda ya je ma Allah da kyakkyawa, wa hi ai la ilaha illallah, ya je da la ilaha illallah yawmul qiyamati, ranar kiyama, falahu khairun minha, zai samu lada wadda take mafificiya daga gare ta. Ko dai suna cewa ba abin da ya fi la ilaha illallah, ba abin da ya kai ya fita balle a ce khairin minha. To saboda haka wanda ya je ma Allah dai da la ilaha illallah, to zai samu alkhairi saboda faɗin la ilaha illallah wanda ya walaysa litafdili, bai zan dan fifiko ba, ba a cewa a bashi abin da ya fi la ilaha illallah. Ai lahira ba abin da ya fi la ilaha illallah. La
خير منها.
Ba dan ba abin da ya yi la ilaha illallah a lahira.
وفي آية أخرى.
Cikin aya wata.
عشر أمثالها.
Za a ba shi 10 kamar ta. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wahum, su wanda suka je ma la ilaha illallah ɗin nan, alja'una biha, masu zowa da ita, aminuna, suna amintattu, min fazai, daga razana, yau ma izin wannan rana. Wanda ya je ma Allah da aikin kirki, za a gane mutane na razana, amma shi bai razana ƙwarai da gaske. Ita ranar kiyama wata rana ce wadda su wasu ke tsoranta, amma kuma wata rana ce wadda manyan bayan Allah ba ranar da suke so su samu kamar wannan ranar, saboda rana ce za su samu abin da suke buƙata su samu baki ɗaya. Wani bawan Allah na ce shi har ya gaga ranar kiyama ta zo, ranar da waja a rabbuka wal malaku saffan saffan, da za a haɗu da Allah da mala'iku, za a haɗu da bayan Allah da annabawa, a haɗu duri ɗaya. Ya ce kai, wannan rana ma da ita. To su kuma mutanen wanda ba na kirki ba, ai kaga abin da suke tsoro kamar wannan ranar, musamman su kafirai wanda suka ƙaryata suka ce babu ita, musamman kuma mutane yanzu musulmi waɗanda aikin suke nuna cewa babu ita ɗin. Ka gane ku? Dan ko jiya muna magana yake cewa ai haugar da kafiran da ke ƙaryatawa da ita da mutanen da su ko in kula da ita. Eh, an ce masa ranar kiyama, har ma mutum waye ce ba ni ina na mai ba da sai gobe, wai mutum a bashi shi ya ci, goben ya biya. To kaga wannan ai galaci ne ko mutum ya ce in an je lahira a baka, inna lillahi. Kaga wannan kamar izgili ne ake ma Allah. Shi Allah yana tsorata mutane da ita, to wasu kuma suna nuna su ba tsoron ranar kiyama suke ba. Ba wannan ba su ake in Allah ya nuna abu na da girma, kai ma ka nuna yana da girma mana, ba wai ka nuna kai ba ka jin ma tsoron shi ba. Ƙwarai da gaske. A wasu ƴan uwanmu suka kai ma ƴan fashi kuɗi, ko da ke ko ba na yi magana, to yake cewa bayan sun kai kuɗin sun ansa, suka ce sai an kai galan ɗin mai, bayan an kai jarka kaza, bayan an kai sai an kai wayoyi kaza, aka kai, suka sake cewa sai an sai mashin sabo an kawo. Kai duk dai wannan bawan Allah abin da duk ya mallaka sai da ya kare. Haka duk dangi inda suke rage sai ka ce ya kisan kai, duk inda dangi suke sai da aka aika suka kawo gudunmu aka samu da ana kilgawa. To shine shi mai oga ɗin yake cewa kun wahala, kun wahala, mun wahalar da ku ƙwarai da gaske. Yace ana lissafa kuɗin an kai, ya ce akwai ranar za su muku daɗi, wai akwai ranar za su muku daɗi. Mun san kun wahala, amma akwai ranar da za su yi muku daɗi, wai akwai ranar da kuɗin za su yi masa daɗi. To kaga na izgili ne ko ƙwarai da gaske. Ana izgili, ba a san istihza'i da ayoyin Allah. Wala billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una la ta'taziru. Shi istihza'i ma izgili da Allah da ayoyin Allah da abin da Allah ya faɗa, Allah ce ya kafirci ne. La ta'taziru, kar ka farko. Kada ku duk abin da aka yi na Allah, to bai kamata Allah ya girma abu mutum shi ya wulaƙanta shi ba. Kwarai da gaske. Akwai mai madahalu, littafi ne Libil Alhaj ko ya nuna duk abubuwan da Allah ya girmama waɗanda suke sha'airul lahi, to bai kamata ko wajen magana a ƙasar su ba. Bare kamar ranar kiyama, wa ranar da Allah ke girmama ta, mutum ya riƙa nuna ba komai shi, kamar ma ya ɗauke ta ranar wasa. Ba ranar wasa ba ce wallahi, rana ce ta sakamako wadda mutum duk abin da mutum ya gan shi ciki fa wannan ranar, to ya gan shi ciki nan har abada. In riba ce, to an ci riba ta har abada. In haɗuwa ce, an haɗuwar da ba a tashi har abada. To wannan ranar ko ai kowa ga Ko dai rana jarabawa ƙarshe ta fito mutum ta makarantar shi, ai rana ce mai girma wurin shi. Abin da ya gani kaga dole sai ya maimaita ta. Ko wannan ba na zance maimaita da za a yi, ba inda za ka dawo ka ce za ka sake maimaita a wani aiki. Saboda haka wannan rana tana da girma, ya kamata a ji tsoron ta ƙwarai da gaske. A kamar masallaci, komin kankanta masallaci, to in za ka tashi kar ka ce ɗan mancan masallacin, a'a masallaci dai, an gane ku? Allo, mi koman ɗan allon can, a'a allo dai, ai allo sha'irin lahi ne. Rawani har ma yake cewa ba a san a rubuta Qur'ani ƙarami dan ka wani mai karambani ya ce Qur'ani ƙarami, a'a Qur'ani babba ne, ai abin da ke cikin wancan shi ke cikin wannan. Rawani kar a girmama rawani, yana da cikin sha'irul lahi, kar mutum ya ce dan rawanin can, ka gane ko? A'a rawani, shi yasa ma ba a san rawanin dan ƙarami, sai dan girmama shi, ba a san dan hikin nan dan kaka ja mai a ce mai da. To saboda haka a kowane abu dai in sha'irul lahi ne, wa man yu'azzim sha'airul lahi fa innaha min taqwal qulub. Duk wani abin da zai shi kurin shi ke nuna ma Allah, to ana so a girmama shi ƙwarai da gaske. Man ja'a bil hasanati.
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Wanda ya je ma Allah da hasana ranar kiyama, dan ba hasanar da abin da za ka je da shi wanda yake ba wani ƙaulani ba taraddadin ga wanda yake lalle wannan abin akwai tabbacin za a samu alheri shi kamar la ilaha illallah. Nan da an je da la ilaha illallah to komai yana da za a samu komai ya tabbata. An ce mutum zai je da jirgin takardu na aikin zunubi, in ya je da su ranar kiyama ai ta ɗaukowa ana lifkewa, ai ta ɗaukowa ana ajewa, ai ta ɗaukowa ana ajewa, ya tabbatar da shi kawai halaka ta same shi. Duk wannan ya ce duk wannan takardun aikin sa ne, ya ce duk takardun aikin sa ne, ya ce to hankalin shi ya tashi, gaban shi na ta faɗuwa. To sai Allah ya ce ai ba zalunci yau, akwai ta takarda na nan, kana da wata ajiyar takarda ƴar karama tana nan wurin mu, insha Allah ita ma za a zo a auna. Da in an hiddo ta ka takardar karama, to sai ya ce Allah ina za a auna wannan takardu jibgi haka da wannan takarda karama, ai da ma fasa aka kai aka huta. Ya ce ai ba a zalunci yau, ko da ni ka zo ko mene ne sai an auna. Da an ɗora wannan takarda ya karama sai ta rinjaye wannan jibgin takardun masu yawa, sai farin ciki ya same shi, ya ce ita wannan takardar la ilaha illallah ke cikinta. Saboda haka la ilaha illallah tana da muhimmanci ƙwarai, ya kamata a riƙa faɗin ta ƙwarai da gaske. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Ya cikin wannan tafsiri aka ce bawa in ya aikata hasana kyakkyawa sai Allah ya rubuta, sai ya hori mala'ika. Dama da ka aikata hasana, dan cikin tafsirin man ja'a bil hasanati din ɗaya ne daga ciki ya ɗauka ya ce la ilaha illallah. Ai da aikin kirki akwai hasana ce ko? Da ka yi aikin kirkin hasana za a rubuta ma. To in kai aikin kirki da ka aikata hasana, to shi mala'ika na dama ba zai shawarci na hagu ba, kawai sai ya rubuta ma lada hasana shine lada 10. Amma in ka aikata, wai wannan zai nuna mana irin yadda tausayin da Allah ke mana da irin yadda ake ba mu dama, kuma yadda ake nuna cewa ba azaba ake so a mana ba, rahama ake so a mana. Mu al'umma ce, ummatun ce marhumatun, al'umma ce wadda Allah ke nufin rahama da ita. In mutum ya aikata aiki na kirki sai mala'ikan dama bai shawartar na hagu sai ya rubuta ma hasana. In kuma na hagu mutum ya aikata aiki wanda ba mai kyau ba, to sai na hagu ya shawarci na dama ya ce to ya aikata zunubi a rubuta, sai ya ce a kaka rubuta mai, a bashi ɗan lokaci sai bayan awa 6 in bai tuba ba, bai istighfari ba, bai wani aikin kirki ba, to sai a rubuta mai zunubi ɗaya. Amma cikin wannan awa 6 in ka tuba ka ce astaghfirullah ka tuba, ko baka tuba ba, in ka yi aikin kirki, ka aikata wani abu na aikin kirki, to za a baka hasana. Hasana shine lada 10, to sai a baka hasana 9, sai a ɗauki wannan zunubin naka, wannan lada taka ɗaya, sai a shafe wancan zunubin da ka aikata. Maimakon kana da lada 10, to kana da lada 9, an ɗauki ɗaya daga ciki an shahe ma laifin da ka aikata. Innal hasanati yuzhibuna sayyi'at. Kyawawan aika suna tafiyar da munana. Zalika zikra lizakiri. Ko aka yi awa 6 bai yi istighfari ba, ba aikata wani aikin kirki ba, wanda za a ɗauki ɗaya daga ciki a shafe ma zunubinka, to sai a rubuta ma zunubi ɗaya. An gane ku? Amma ita lada 10 ba shawara, shi ko zunubi ɗaya za a rubuta mutum. To in mutum ya aikata Ya aikata har sa'a 6 ta wuce bai yi ba, to sai a rubuta mai ƙwarai da gaske. Saboda ka shi yasa ake faɗa cikin hadisi ana cewa tsanani ya tabbata, asara ta tabbata ga wanda goma goma ɗin shi har suka rinjaye ɗayan shi, goma goma ɗin shi suka rinjaye ɗaya. Sai ka yi zunubi 10 sannan zai rinjaye aikin alheri ɗaya. Ka gane ko? To mutum har ya ta aikata ɗaya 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 suna rinjaye goma goma, a je lahira a auna a ga cewa goma goma ɗin nan, wai ɗaya ɗaya ɗin nan sun rinjaye goma goma, sannan a sa shi azaba. A sannan ka san ai akwai wahala ko? Eh, sai dai mutum ɗan asara ne ƙwarai da gaske. Eh, ta yin abubuwa ɗaya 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 har su rinjaye goma goma, ai asara ta isa. Wani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal hasanati yuzhibuna, da Allah ya ce innal hasanati yuzhibuna sayyi'at, Allah ya ce kyakkyawan aiki yana ta yadda mummuna. Kuma cikin hadisi yana cewa in ka aikata mummuna, isauri ka aita kyakkyawa, tamhuha, sai ta shafe ma ita. Ka gane ko? Sai wani sahabi ya tambayi manzo Allah ya ce to wai ya rasulullahi, cikin hasanonin da ake cewa aikata, wace irin hasana ce? Ko wace irin hasana ka aikata lafiya launi. Ya ce yanzu ko la ilaha illallah na ce za ta shafe man zunubi na? Sai ce ai la ilaha illallah ba hasana da ta kai ita. Ai la ilaha illallah hiya hasanul hasanati, ita ce mafi kyawun da hasanoni. Ya kamata mu shagala da faɗin la ilaha illallah dan saboda a ƙoƙari a samu alkhairin da ke cikin ta ƙwarai da gaske. Muna godiya mu ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu jagororin mu da suka koya mana cewa duk wanda ya anshi wuridi na ɗariƙa mu, to zaka ga kullun zai yi 300, kullun sai ya karanta la ilaha illallah 300. Kuma ba wani dalili ba, kawai ya riga ibada ya maida abin dole, ya lazumin safe, ya wazifa, kuma ya ziki da kuma lazumin marece. Ga wadda ake mai yawa marecen ranar juma'a ko wadda ita ba lissahi ma ko. Saboda haka muna godiya ga Allah, Allah tabbatar da mu a ciki. Wani yana cewa fa haya afalal wujuhu zikri fashkal bi umra tafil bi zuhri. Duk wani zikirin da za ka yi, to ba abin da ya kai la ilaha illallah. Ita ce ma ake buƙata a cika da ita. Duk wani abin da za ka cika da shi ko menene, to ba wanda ake raja'i ka cika da shi kamar la ilaha illallah. Saboda haka a lokacin ba wani abin da ke tsayawa matsayinta ita la ilaha illallah. So ake dai mutum ya cika da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk mutum da ya cika da la ilaha illallah, to tabbas aljanna ta tabbata gare shi. Shi yasa ake so a cika da ita. Allah sa mu cika da ita, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man ja'a bi sayyi'ati, to ko da yake ya dan yi falahu khairun minha, da yake cewa hiya la ilaha, ay la ilaha illallah, innama hamalahu, cewa ne mufassir ya hidi cewa la ilaha illallah, abin da ya kai shi ala hadha tafsir, a bisa ambatan, a bisa wannan tafsiri da ya ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. To abin da yasa ya hidi haka, abin da zai biyo baya, shi yasa mufassir ya hidi wannan. Da sai ya ce kowane irin aiki kyakkyawa. To amma da dalilin da yasa ba hakan ake fassara Qur'ani ba, sai an diba gaba an diba baya to. Zikrul maqabil, kwatanta abin da dan can sai ya ce man ja'a bi sayyi'ati ko sai ya ce faqubbat wujuhum fin nari. To shi yasa ya fassara wannan da la ilaha illallah. Ka gane ko? To shi wannan sayyi'atin da aka ce man ja'a bi sayyi'ati, wanda ayat da za mu karanta nan gaba, kafirci ne ake magana. To ashe ko tunda an ce kafirci ne, to ashe wanda ya zo da la ilaha illallah, to ashe ita la ilaha illallah imani kenan. La'anna kabba fil nari ko kubba fil nari, domin cewa a kiho mutum cikin wuta.
ليس بمطلق سيئة.
A'a, ba aikin zunubi kawai ke sa a sa mutum wuta ba.
بل إنما يكون بالكفر.
Bari wannan magana. A kafirci shi ke sa a sa mutum wuta. Musulunci, in mutum akwai musulunci, da wuya ya shiga wuta. Sai dai in yayi aiki irin na kafirai, ya ɗan raka su, ya ɗanɗana azaba su hito, amma shiga wuta ba ta musulmi ba ce. Ba wuta ba dan musulmi. Sai dai ya shiga ya ɗano kaɗan ya dawo.
وهو يقابل بالإيمان.
Shi ko yana muƙabala da imani.
وحينئذ
Yayin nan
فأل
ka alfil hasanati, shi a ce man hasanati da aka ce ta alƙawali ce, ta ahadiyya ce.
للعهد. أي الحسنة المعهودة.
Hasana wadda aka saba da ita.
وهي كلمة التوحيد.
Shine kalmar tauhidi.
وقيل
Aka ce
الحسنة كل عمل خير.
abin da ke hasana dukkan wani aiki na alkhairi hasana ne.
من صلاة.
Shin sallah ne?
وزكاة.
Ko zakka.
وصدقة.
Ko sadaka.
وغير ذلك.
Da wani waɗannan min wujuhil birri, daga ayyuka na alkhairi. To duk hasanoni ne ƙwarai da gaske. Amma abin da yasa shi mufassiru yake cewa ya ambace ta la ilaha illallah, Saboda nan gaba za a ce wa man ja'a bi sayyi'ati fakubbar wujuhum fin nari, da yake cewa falahu khairun minha, to zai samu abin da ya hita. Kama an ce menene ya hita, ya ce wa huwa al-wuludu fin nar, shine dawwama cikin aljanna. La ilaha illallah ɗaya za ta jaza ma ka dawwama cikin aljanna. Bisa babiha, saboda ita. Ai min ajal maji'ihi biha, saboda ya je da ita, in ka je ma Allah da ita. Walaysa litafdili, a wai ba wai dan ta hita ba, ai la ilaha illallah ita ce mafifici ga goma daga ga kowane irin aiki. Laisa khairan ila fi'il tabdili, wai khairu da aka ce ba fi'ili na tabdili ba, la'annahu laysa ibadatun afdalu min la ilaha illallah, dan ba wata ibada wadda take tafi la ilaha illallah.
ويؤيد ما قاله المفسر.
Abin da ke ƙarfafa abin da mufassir ya faɗa.
ما روي عن ابن عباس.
Abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas.
أنه قال.
Shi ya ce.
له.
Ya annahu qala lahu min tilkal hasanati, daga wannan hasanai.
خير يوم القيامة.
Alheri na ranar alkiyama.
وهو الثواب.
Shine lada.
والأمن من العذاب.
Da amincewa daga azaba.
أما من يكون له شيء خير من الإيمان.
Amma man yakuna lahu shay'un min khairin min al-imani, amma wanda ya zo daga gare shi yana da wani abu daga alheri kuma daga imani.
فلا.
Ai ba wani abin da ya la ilaha illallah zama alheri daga imani, la'annahu la shay'a khair, domin ba wani abu mafifici min la ilaha illallah, daga la ilaha illallah ba abin da ya kai alheri kamar la ilaha illallah. Dan ya taran tana lokaci na taucewa mu cewa sai mutum ya zanna awa ɗaya awa biyu bai taɓa la ilaha illallah, bai ce subhanallahi ba, lokacin na taucewa. Shi ko lokaci ya yi zinari, ya yi azurfa, ya yi kuɗi, ya yi fetur. Wannan lokacin da muke wucewa, minti ɗaya ya wuce baka yi wani aikin alheri ba, to ka yi asarar wannan minti ɗaya. Saboda haka bai kamata lokaci ya wuce ta mutum mutum ba. Mutum ya shiga mota daga nan har Kano, har Abuja, har Lagos, amma bai yi wani tasbihi ba, bai wani tahmidi ba, bai lokacin ya wuce sun yi haka nan. A kai ta yi, kai ta ɗaukowa, kai ta subhanallahi, subhan, in ka gaji la ilaha illallah, in ka gaji walhamdulillah. Sannan kullum bakin ka karatun alqur'ani, la yazalu, wani ya tambayi manzo Allah sallama ya mai wasiya ce la yazalu lisanika raqabun min zikrillah, kada ka sake harshenka ya zama ya bushe danye daga ambatan Allah. Kullum harshen ka danye daga ambatan Allah, kanka bari lokutan ka sai ta wucewa haka nan. Ko nan makaranta wajen tafsir na ji shi liman ya faɗa cewa Imam Shafi, wani wanzami ne mai gyaran fuska, to yana motsa bakinsa, to sai ya yake cewa da Allah akramaka Allah dan dakata, saboda ka dan yi ma rauni, saboda ana dan gyara fuska haka ana amfani ce kawai sai yanzu miƙa ma haɓar kai zanne in haka sai ka gama aske sannan in zikiri, sai ka gama gyaran fuska sannan in ambaci Allah. Yace sai dai a yanke fuska, sai dai a rauni. Ka gane? To saboda ka ga wanda suka san kiman lokacin su. Akwai da su har ko numfashi za su yi sai sun san la ilaha illallah da suke ciki. Wai ba haka nan ko da numfashi sun san adadin numfashin da suke yi din, sun san kuma la ilaha illallah da suke kowane nafsu da suke ita yi haka nan. To saboda haka bai kamata mutum ya bar lokacin shi ta tahiya haka nan ba, sai ya je lahira ta asara, ya ta ganin lokacin shi ya wuce kan banza. Ƙwarai da gaske. In an ga kana ta wani zikirin sai a ta cewa ka zama wani iri ma ko? Ai gwanda ka zama wani irin, tunda mutum ba shi ya sa ka ba ko? Ƙwarai da gaske. To bis
ومن جاء بالسيئة.
Wa man ja'a bi sayyi'ati, wanda duk ya zo ma Allah da mummuna, to wannan mummune ba ana nufin sayyi'a ba, laifi ta laifi. Ashirku shine kafirci. Wanda je ma Allah da kafirci, fa shi kafirci ba a gafarta shi. Mutum ya ƙoƙari tun nan ya musulunta. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kada mutum ya sake ya mutu sai yana musulmi. In mutum ya sake ya mutu yana kafiri, to ta ɓaci ƙwarai. Ɓacin kuma ba ta gyaruwa. Amma kowane irin zunubi ka je da shi lahira, to ana samun gyara, akwai da za a yi a gyara. Amma ka je da kafirci, ba fazancen gyara. Amma za a bi sayyi'ati, wanda ya je da kafirci, fa kubbar wujuhum, to za a kifar da huskokin su finnari, cikin wuta. Wa zikratul wajh, da an ambaci huska, la'annaha mawdu'u sharafi, nan ita ce wurin ɗaukaka, min al-hawas, daga cikin gaɓuɓɓa, ba gairaha, to wani huska min babu aula, yana daga babin aula kenan. In an ce fuska ta shiga, ashe ko ina ya shiga kenan. Wai qala lahum tabkitan, A ce masa saboda zargi, a ce hal tujzauna ko hal yujzauna, ba abin da ake saka masu, ko hal tujzauna, ba abin da ake saka maku, illa jazaa'a ma kuntum ta'malun, sai sakamakon abin da kuke aikatawa mana shirki daga kafirci wala ma'asi da sabon Allah. Yake cewa man ja'a bi sayyi'ati fa kubbat wujuhuhum fin nar, ko da shi bai masa wani bayani ba, saboda haka shi dai ba a san mutum ya je mu Allah da kafirci. Ana san duk sanda mutum zai je da lahira to je da imani. Shi yasa ma ake so a yi tajaddidin la ilaha illallah din tun ana nan duniya, da an ga mutum ya kusa tafiya to sai a lakana mai la ilaha illallah ya riƙa karantawa, dan a samu ko da duk abin da aka yi can baya bai yi ba, to a samu dai a mutu da la ilaha illallah din. Wai ko da zaman da kai shekara 40, 50, 60, 70, 80, ba kam duk wannan abin da duk bai yi kyau ba, duk ba a yi koyi ba, to a samu a mutu ko ita wannan la ilaha ta ƙarshe a samu a mutu da ita. In aka samu aka mutu da ita la ilaha illallah, to a gyara in an je can, ka gane ko? Amma dai in aka tahi ba la ilaha illallah to ba fa gyara. Ita la ilaha illallah ɗin nan tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wani bawan Allah na cewa yadda wai ƙarshen zamani yana daga alamun ƙarshen zamani yadda kuɗi suke da muhimmanci ƙarshen zamani. Yace yadda ka san in ka je da la ilaha illallah lahira ba abin da ya kai ta, yadda la ilaha illallah ke amfani lahira to haka kuɗi ke amfani ƙarshen zamani duniya. To komai sai da su, to ita ma komai sai da ita. To mu je.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها
وله كل شيء.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
إنما
وأن أتلو القرآن فمن اهتدي فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها.
وما ربك بغافل عما يعملون. إنما أمرت يا رسول الله قل لهم, ce masu innama umirtu, cewa dai ni an hore ni an a abu da rabba hadhihi albaldati allazi harramaha, in bauta ma ubangijin wannan gari shine Makka, allazi harramaha shine wanda ya haramta ta. Ita Makka tana da girma, su kansu san girmanta, duk mutumin Makka ya san girman Makka. To kuma shi manzon Allah an aiko shi Makka ne, kuma Qur'anin yana magana da mutanen Makka ne, su kuma sun san Makka an haramta ta tunda ake Makka ba a taɓa cin ta da yaƙi ba, ba wani wanda ya taɓa zuwa garin Makka duk da lokacin jahiliya da aka yi ana kai hare-hare a garuruwa. To ita Makka Allah ya haramta ta, bai taɓa barin wani ya zo shi ta ba. Allah ya riga ya haramta ta tun da take ba a taɓa ta san mata da yaƙi ba aka ci ta. To shi yasa manzon Allah ya ce Allah ya hore ni wannan garin da Allah ya haramta ya hana a ci shi da yaƙi, to shi ya hore ni an abu da rabba hadhihi albaldati, in bauta ma ubangijin wannan garin ita Makka, allazi haramaha, wanda da ya haramta ta, ja'alaha, Allah ya sanya ta harama, harami ce aminan amintacce. Allah na cewa man da halahu kana amina, wanda duk ya shiga wannan garin ya zama amintacce. La yasfaku fihi damu, ba a zubar da jini a ciki Makka, ba a zubar da jinin mutum ciki.
ولا يظلم فيها أحد.
Ba a zalunta wani ɗaya cikinta.
ولا يصاد صيدها.
Ba a farautar Makka, Makka ba a kashe farauta. Da ka zo da ka shigo garin Makka to ko kai dan farauta ne ko min abin da ka gani na farauta ba ka kashewa.
ولا يقتل خلاها.
Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajza'u misla ma qatala minan na'am. Yace duk wanda ya kashe farauta cikin garin Makka to sai ya biya. Duk wanda ya kashe farauta, ba a farauta cikin Makka. Sai ko in kai harama ba ka farauta, ko daga ina ka harama ba ka farauta. To kuma in ka shigo garin Makka ko min ka ga kayan daji to ba ka kashe su, ko mene ne ba ka kashe, sai dai wanda aka yi rangwame. Malamai sun ce an yi rangwamen kashe hankaka, bakon bakin hankaka da maciji da kunama da kuma irin su kusu haka, abubuwa masu cutarwa, wannan an kashe su, an yi rangwame a kashe su. Amma kayan ci haka ko tsuntsu ko wani abu haka, duk in ka kashe to sai ka je wajen malamai sun gaya ma. Kuma ko kai su ne sarkin karatu, in ka kashe farauta maka kashe wani abu, to sai ka tashi ka tafi wajen wani malami ka ce da Allah akarmakallahu na kashe abu kaza, ya za a yi yanzu, me ya kamata in biya? Ka gane ko?
Abin yana da rubuce, kai cin kanka ka sani. To shi ma akar maka ko ya sani, sai ya ce to bari in kira malam wani mai shawara mu ji me za a biya. Ka gane ku? To sai a kira wani malami, shi ma sai a kira wani, sannan ya zo su zanna, wane ne ya kashe abu kaza, larura ta sa ya kashe abu kaza, me ya kamata a mu ce mai ya ba da? Ka gane ku? Sai a ce to ya ba a to in muka ce ba da abu kaza, eh yayi yayi, to sannan a zartar da wannan. Wai dai duk ana haka ne a ɗauki wannan matakin dan ka a taɓa. An gane ko? Eh, kar a taɓa, ba alƙali dai zai ma shari'a ba ma, sai alƙalai biyu sun haɗu sannan. To ya hukuma bihi zawa adalin minkum hadayan, ka gane ko? Ya hukuma bihi zawa adalin minkum hadayan baligal ka'abati aw kafarat da masakin aw adal zalika siyaman li yazuqa bala amri. Wa man ada ko fa yantaqimillahu minhu wallahu azizun zintiqam. Kan Allah, barka da zuwa. To shine aka Allah ya ce an umarce ni in bauta ma ubangijin da ya haramta wannan wuri. Shine ya ce wala yasadu saiduha, ba a kashe farautarta. In mutum ya kashe farauta sai ya rama. Eh, wala ya kutala, ba a iba ciyawarta ko ba a iba iccenta.
وذلك
Kaman icce haka, in ka je haka nan ko ciyawa, an ce dai an yi rangwame ga ciyawa ga masu dabbobi ko, amma ice haka yanzu kamar mu da yanzu nan da ka icen gona kamar ka sai suka zo ka tada an sare, to shi icen maka ba asara. Amma in kaulanin icce na harami amma reshen shi na waje, shin a sare ko ba a sare ba? Gindin iccen cikin harami yake amma reshen shi ya hita waje, a sare ko a gindin iccen waje yake amma reshen ya shigo harami, shi ma an yi magana, wasu na cewa a sara, wasu na cewa ba a sara ba. Manzo Allah sallama lokacin da yake farin wannan, yana ƙarin bayani akan wannan magana, yana cewa Makka ba a saran ice, ba a iba kaza, ba a iba kaza, ba a iba kaza, ba a iba kaza. Sai shugaban Abbasu bin Abdul Muttalib, baffan manzon Allah, sai yake ce mai illal izhira wasana, ya Rasulullahi, ka ce ba a iba kori. Yace sai dai tsabire, sai hilasko. Shi tsabire suna yin gidaje da shi, suna iba kamar da kasan muna ibar cipci haka ko gamba ko kaba, muna amfani da ita, ana bunu, ana danga ko ana daki. Da yanzu wasu ma ba san ana ɗakin cipci ba, saboda an tashi an gado Allah ya kawo arziki sosai. To shi wannan, shi kuma sana hilisko ana amfani da shi wajen sha, ana maganin da ciki da shi. Sai manzo Allah dai bai saurari magana Abbas ba. Manzo Allah ya sake cewa Allah ya haramta kaza, ya haramta kaza, ba iba kaza cikin Makka, ba iba kaza, ba iba kaza, wala yuhtalaha wala yasari saidaha. Sai Abbas ya ce illa izhira wasana. Sai manzo Allah ya sake da maimaitawa. Manzo Allah bai toga ciyar ba, sai ya sake cewa dai Allah ya haramta kaza, ya haramta kaza. Sai Abbas ya ce illa izhira wasana ya Rasulullahi. Sai manzo Allah ya ce to illa izhira wasana. Ya ce to sai tsawaran da hilskwa sai da ya dage, sannan aka samu wannan guda biyun masu fito. To saboda haka ka samu yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Duk wannan ana yi ne saboda shi garin Makka inda mutane ne za su zo na duniya, an gane ko? In aka yadda a riƙa farauta ciki, wani daga farauta sai kaga yanzu nan mahi yawan bannar da ake yi wurin tarurruka haka, ɗan farauta fa ne fa ko shi ɗan farauta da ran shi ya ɓaci sai ka gana kakkarwa haka, wani ko ƙaho ya ana busa sai ka ji jikin shi yana kyarma haka, sai ya hido wuƙa, in ba ya sa'a ba wanda bai zato sai ka ga an daba mashi ita ko. To saboda haka shi yasa aka hana ma, ba a ma shiga da makamin, an hana ai ma farauta, an hana ko mutum wanda ya kashe baban shi ya gani cikin Makka, to sai dai ya ƙyale shi, bai sai dai in an hito Makka sannan ya mai wani abu. Alladhi haramaha wala yutalaha laha wa zalika, wancananka minan ni'ami, shina daga ni'imomi da Allah yayi ala Quraisha, a bisa Qurayshawa, ahalaha shine mabuta Makka din, fi rabbillahi an biladihim al'azab, cewa dai Allah ya ɗauke azaba ga garuruwan su, wal fitan, da fitinu a sha'i'at wadda take masu watsuwa, fi jami'i biladil arabi, cikin garuruwan Larabawa. Su ko Allah ya kare garuruwan su, ba a tada fitina, ba a yaƙi. Manzo Allah ya ce ba a taɓa cinta da yaƙi ba. Ya ce ni kaɗai ne a matsayina Allah taɓa ɗan ɗaga mani na cita da yaƙi. Ya ce ni ma haramcin aka ɗaga awa ɗaya, sa'a ɗaya, sai aka bani dama na je na cita da yaƙi. Ya ce ni ma ina gamawa to amma haramci ba wanda aka ɗaga ma ba sai manzon Allah, shi aka ɗaga ma shiga Maka da yaƙi shi ma.